To kai dan ubanka da kaka cewa haka nan 'yan ta'adda gada a kuskura a ba wani ɗan Zamfara su. Idan an ka bar ma 'yan Nijar su, kai dan uban mai cin uwarka, mina ne za su yi da su ba? Kai ba ma namiji ba ne, ai ya kamata a ce kai ne ma kai da kaɗin banza kai ne.
A yanzu haka dai hankalin 'yan ta'addan Bello Turji na ci gaba da tashi tun bayan kama mutum 61 da aka yi a Nijar tare da babban kwamandan Bello Turji, wato Baleri. Kamar yadda kuka gani a cikin bidiyon da ya gabata, 'yan ta'addan na ci gaba da wallafe-wallafen bidiyo a shafukan sada zumunta, inda suke nuna takaicinsu dangane da kamun da sojojin Nijar suka yi wa Baleri tare da waɗansu manyan 'yan ta'adda kuma yaran Bello Turji waɗanda suka yi ƙaura daga Najeriya, inda suka ƙudiri aniyar zuwa Nijar suka kafa sansani wanda za su rinƙa ta'addanci a Nijar da kuma tarayyar Najeriya. Wannan Baleri wanda sojojin Nijar suka kama yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ta'adda da Najeriya ke nema ruwa a jallo, sannan kuma ɗan gaban goshi ne kasurgumi babban kwamanda ga Bello Turji wanda ya addabi Najeriya shekara da shekaru. Jamhuriyar Nijar dai ta kama su ne a jihar Maraɗi a lokacin da suke yin taro wanda za su shirya yadda za su rinƙa sace-sacen mutane da ta'addanci da kashe mutane a jamhuriyar ta Nijar da ma wasu sassa na tarayyar Najeriya. Tuni dai gwamnatin Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani ta tasa ƙeyar waɗannan 'yan ta'adda zuwa babban birnin Yamai domin ci gaba da faɗaɗa bincike tare da gurfanar da su a gaban kotu, inda ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, wato Badaru Talamis, a wata hira da aka yi da shi da manema labarai ya ce sun ji daɗin wannan kamu da aka yi wa waɗannan 'yan ta'addan, inda ya ƙara da cewa suna nan suna bin hanyoyin da za su bi don ganin an ba su waɗannan 'yan ta'addan domin su hukunta su daidai da laifinsu a Najeriya. Tuni dai waɗansu 'yan Najeriya suka fara bayyana ra'ayoyinsu dangane da kalaman ƙaramin minista, wato Badaru Talamis, inda suka ce 'yan Nijar kar da su kuskura su ba ma 'yan Najeriya waɗannan 'yan ta'adda da suka kama, su riƙe su a can sannan su kama su, su yi musu dukkanin irin hukuncin da ya ga ya dace, in ma da hali su kashe su, kada su bar su da rai. Tuni dai 'yan ta'adda suka fara mayar da martani su ma, inda suke cewar ai ko an bar su a Nijar ɗin babu abin da za a yi musu, inda har suke cewa wanda ya ce kar a ba wa 'yan Najeriya su to ɗan iska ne, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon.